Danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Tasliman jadaliyan ne aka yi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sannun ku da aiki. Sannun ku da aiki.
Dakta, barka da wannan lokaci.
Yawwa, ina son a bani dama, akwai dogon tsokaci da zan yi in akwai lokaci, za mu wani alfarma.
Bismillah dakta, bismillah.
To Malam Baffa, da farko in ce wato alhamdulillah. Dukkan godiya ta tabbata ma Allah. Kuma Malam Baffa, mu sani Allah yana da hikima. Daga cikin hikiman Allah sai ya sabbaba wani abu don wani abu ya faru. Idan baka manta ba, Malam Baffa, matsalar na ta tauhidi ta taso cikin azumi. Wallahi ta zama sanadiyan ganewan dubban mutane ko miliyoyin mutane su banci tauhidi. Amma da waɗansu ɗauke ta a matsayin wata wuta ne wadda za ta gama da da'awata. Ina walillahi hikimatul balika.
Na'am.
Wannan matsala ya zama sanadiyan dubban mutane, miliyoyin mutane su banci tauhidi, kai wasu ma su bar ɗariƙa, wasu ma su bar shirka. Alhamdulillah.
Allahu akbar.
Malam, kaga wannan matsala ta taso ta zama magana su Abdul Wahab ɗin nan?
Na'am.
Wallahi ni ina tunanin hikima ce ta Allah, Allah ya kawo ta dan a fitar da mutane da yawa da ake yaudarar su da sunan sunna. Alhali ba tsantsan sunnan ake karantarwa ba. Wallahi ina fahimtar wannan matsala Allah yana so ya fitar da waɗannan mutane da yawa ne masu son addini, masu son sunna, masu son aƙida, ake yaudarar su. Allah ya kawo wannan matsala don su gane ainihin ga inda ake karantar da asalin tauhidi da sunna. Wallahi ni abin da nake fahimta kenan, kuma dukkan alamu sun nuna haka.
Na'am.
Kuma yanzu duk abin da suke yi fa, wallahi buge-buge suke kawai, hararage garke ne. Wannan faɗan ba za su iya shi ba. Sai za ka suke kame-kamen cewa ya kamata a janye wannan abu. Ai sun fara gaya wa ɗaliban su na ƙasa cewa wannan magana fa bata, saboda sun ga wutar za ta ci su. Sun san mu ba daidai ba daina za mu yi ba, su sun sani. In muka kama faɗa ba sai mun je ƙarshe. Da haka wannan faɗan faɗa ba za su iya shi ba. Yanzu kan sun yadda ba shugaban su ba yayi laifi. To yanzu ya za a samo laifi na ko laifin ku don a zama mudut? To wannan ai ba ilimi ba ne, wannan ai ba hanyar magabata ba ne. In ka yadda ka yi laifi, in ka yadda ka yi laifi sai ka gyara. Ni ma ka nuna mun nawa in gyara. Amma lokaci guda baka gyara naka ba, baka yadda ka yi kuskure ba, kana kame kame. To wannan kin gaskiya ne kuma faɗa ne da addini, ko mai haka Allah dai kama shi. Allah dai kama su. Kin gaskiya ne.
Na'am.
A mu koma kan matsalar da ake tattaunawa a kanta, zuwan wannan ɗan shi a gurina. Na farko dai kaga wallahi tallahi kafin ya zo ni ban taɓa saninsa ba, ko sunan sa ban taɓa ji ba, ban taɓa jin sa ba, ban taɓa ganin sa ba, ban san da shi ba. Ina cikin karatu kwatsam sai Malam Sagiru ya zo yana min whisper a kunne na, yana ce ga wani ɗan shi'a ya zo malam. Ya ce ɗan shi'a kuma ya ce, ya sake kai mace ɗan shi'a ne, ce me ya zo da shi? Ya ce to malam ba ya mu ji me ke tafiya da shi ba. Yana zuwa wannan wajen shekara 4 da suka wuce ne ba, shekara 4 da suka wuce, lokacin da aka kama ni aka kai ni DSS na sati guda a Abuja, shekara 4 da ya wuce. Yana zama na karɓe shi hannu biyu, har ma nake cewa ai in ka bidiyo ma nake cewa ai an ce a girmama bako. Shi nace to ga kujera, kaga manzo Allah ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, duk wanda ya imani da Allah tashin kiyama ya girmama bakonsa. Sai nace ga wuri Tahir zo ka zauna, na girmama shi. Kuma girmama bako ya shafi ka faɗi lafazin da zai ji daɗi wanda bai saba ma shari'a ba, ka bashi in abinci yake buƙata ka bashi, in bayan gida yake buƙata ka bashi. Wannan duk yana cikin girmama bako. Da haka dai zo na girmama shi. Yana zuwa na ce to me ke tafe da kai dan uwa Dahiru, me ke tafe da kai? Yayi wasu bayanai ma ba sako su ba. Yace akwai huɗuba ta da na yi, ita ma sun ji daɗin ta, saboda a cikin na yi musu adalci, na ce a kai su kotu, in suna da laifi a hukunta su, in ba su laifi a saka su, a sake su. Wannan kai akwai yan shi'a ma mata ma sun kawo ziyara gidana, duk su ban sani ba ne. Akwai wadansu ma sun kai makaranta na, ba su same ni a makaranta yin gurin yan shi'a, duk ban sani ba. Ko ba gane ba ne. To a lokacin sai na kira shi na ce dan uwa Tahir. To al'ada ta Bahaushe ma in zai girma mutum yakan ce masa malam. To shi Tahir da ya tashi sai yana kafa hujja wa ai gashi nan na ce masa malam, can kuma na ce masa jahili. Ah, to Bahaushe yakan ce malam in bai ma san ka ba, zai ce kai, in kana tafiya ce kai malam.
Ko da ko baka san komai ba da kira ka malam. To kaga kiransa malam da na yi a lokacin ai daidai ne, ban san shi ba, ban san yanayinsa ba. Amma daga baya da ya fito da maganganu na shirka, na jahilci, sai na jahiltar da shi. Zuwansa guri na kamar da kuka a faɗa, bai masa alfarma ba, bai amfane shi ba, ban masa sassauci ba. Wanda 'yan maja akwai radin da mayar musu, wanda 'yan maja su haɗuwarsu da 'yan dariƙa ta sa sun daina mai da raddi, sun daina musu naƙadi.
Ƙwarai da gaske.
Gashi nan ma ana cewa kulawa kamar kula kare ne. YouTube ɗin ku.
Don Allah, da wannan da wancan ɗaya ne malam Baffa? Wani ne ya shigo mini. Da wannan da wancan ɗaya ne?
A ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne dakta.
To mu je gaba. Shin da ya zo wace kalma ɗaya na faɗa wadda ta saba ma shari'a? Kalma ɗaya tak da na faɗa wadda ta saba ma shari'a ciki. Na farko tukuna, mun yi maja da su, mun je muna wazi da su. Tambayan kenan, mun yi maja da yan shi'a, wanda shi kadai ma fa ya zo, ba group suka zo ba. Na farko ni na gayyace shi, mun yi maja da shi, mun je muna karatu da shi, ya hana mai masa da raddi ko martani in faɗi kafircin shi'a. Kai yanzu haka na ma muna daga da su. Ranar Litinin ɗin nan zan faɗi, zan karanta littafin da ɗan shi'a ya ce za yi wa azzakarin manzo Allah azaba saboda ya taki mushrikai mata su Aisha su Hafsa. Hankalinsu ya kuma tashi. Haka yan maja suka yi a Kano, wai haka yan maja suka yi da yan dariku. Su da maja ta kashe musu ta kashe musu kira zuwa ga aƙida, ta kashe musu raddi. Wato yanzu abin da suke yi su kame-kame ne na kin gaskiya, na kin faɗuwa, kuma sun riga sun faɗuwa was. Sai sa na ce maka Allah ya kawo wannan lokaci ne domin waɗanda ake yaudarar su su gane aƙida ta gaskiya, ahli sunna na gaskiya, masu kare sunna na gaskiya, masu faɗa da shirka na gaskiya, masu kare shirka na gaskiya, ba 'yan lanko-lanko ba, ba 'yan maja ba. Haka wannan abu kar ku zace shi sharri ne. La tasubu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Wannan abu alheri ne da ya faru ya taso yanzu ɗin nan. Allah yana son tsamar da mutane ne waɗanda aka daɗe ake yaudarar su da sunan ahlus sunna da sunan kaza kaza kaza. So kuma a shari'ar musulunci ina ne aka hana kafiri ma ya kawo wa musulmi ziyara ya karɓe shi? Ina aka hana? A dubi wannan aya, mana Baffa Hotoro, mana Baffa Hotoro.
Dakta, ina jin ka.
Kamar Ai in baka magana, in ba kana magana ba, ba san kuna ji ba, dan ka iya yankewa ne, ba na so ina magana ya yanke.
Ina jin. Muna jin ka sosai, dakta.
To ka dubi wannan aya take cikin surat Ali Imrana. Ka gane? Ina jin aya ta 58 ne zuwa da 9, inda Allah yake cewa inna masala Isa inda Allahi ka masala Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
نعم.
إن هذا لهو القصص الحق.
نعم.
وما من إله إلا الله.
وإن الله هو العزيز الحكيم.
نعم. إن الله هو العزيز الحكيم.
هو العزيز نعم.
Wannan sababin saukanta ne. Sababin saukan wannan aya fa, nasara da jaran ne kafirai. Lokacin bayan an yi fatahu Makka, ƙungiyoyi na kafirai na Kiristo suka dinga yin wafadi suna zuwa ganin manzon Allah, suna zuwa suna muƙabala da shi saboda an ci Makka. To daga cikin wanda suka zo kafirai akwai nasara na jiran, wanda Najran tana wajen Yaman ne a lokacin. Suka kawo ziyara wa manzon Allah a Madina.
Na'am.
Sun wanda wajen mutum sama da 60 ne suka kawo ziyara ɗin, kafirai ne gaba ɗayansu. Daga cikin waɗannan kafirai akwai shugabanninsu guda biyu, ɗaya ana ce masa Al'aqib, wanda aka fi sani da ainihin Abdul Masihi, ɗaya kuma ana ce masa As-Sayyid. Suka kawo ziyara wa manzon Allah. Ka san inda manzon Allah ya sauke su? A masallaci. Ko kiristoci ne, kafirai ne.
Na'am. Na'am.
In suna so su ce maja to, in suna so su ce maja to, ba san me za su faɗa da wannan ba. Manzon Allah ya sauke su a masallaci. Bayan ya sauke su a masallaci, sai suka kama munakasha da manzon Allah. Kai, daga cikin munakashan da suka yi shi ne kan matsalar Annabi Isa alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Suka ce Annabi Isa Allah ne kuma annabin Allah ne.
Musu a'a, Annabi Isa ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. Jayayya ta kaure, manzo Allah yana kawo hujjoji, suna kawo hujjoji nasu. Daga cikin hujjojin masu da suke kawowa, suka ce masa in lam yakun almasih ibnan lillahi faman abuhu? Wai idan Allah ba shine uban Annabi Isa ba, wai ubansa? Sai manzo Allah ya ce musu a'a, ai sai manzo Allah ya ce masa to, ya ce musu a'a, ai idan uba ya haifi da, ai ana samun kamanceciya ko? Ai suka ce eh, ana samu eh. Sai manzo Allah ya ce musu to, ai kun san Allah shi yake azurtawa, shi yake talautawa, shi yake kashe shi kira. Shin Annabi Isa yana haka? Suka ce baya yi. Suka ce to, ya ce so eh, manzo Allah ce to ai ba dan Allah ba ne.
Na'am.
Sai manzo Allah ya ce musu abin da da muke buƙata da ku kawai aslima, ku musulunta. Yana magana shugabanni guda biyu.
Na'am.
Kada sai suka ce masa ai asalamna qablaka, ai gabanin ka ai mu musulunta. Ka ji shegu wasu da wani Allah ce su musulunta, suka ce ai mu musulunta gabanin ka, kai ne muke so baka musulunta ka dawo kiristanci. Ka duba shegu abin da suka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzo Allah ce ka zautu ba, manzo Allah ce ka zautu ba, kun yi ƙarya. Ka zautu ma, manzo Allah ce kun yi ƙarya. Yace ma mana akuma min al-islami illa du'a'ukuma lillahi waladan.
Na'am.
Wa ibadatan lisalibi. Manzo Allah ce abin da yana kuma kanku ku musulunta shine abin da yana ku shiga musulunci shine kuna kiran cewa kuna dangana wa Allah da shine Annabi Isa. Wannan ba zai mai da ku musulmi ba da kuke ce kun musulunta. Ba zai mai da ku musulmi ba. Sannan bautan gunki, bautan salibi da kuke cross, wannan ma ba zai zama musulmi ba, ba zai mai da ku musulmi ba. Da haka da kuka ce kun musulunta tun gabani na, kariya kuke yi, kuna na kafiran ku. Karshe dai abin ya kai ayi mubahala.
Na'am. Na'am.
Shine wannan ayi Allah ke cewa faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min ilmi.
Na'am. Faqul ta'alu.
Duk wanda ya ja in ja da kai manzon Allah game da Annabi Isa, bayan ga hujja sun zo, ga dalili sun zo, to fa kul ka ce musu ta'alau nadu abna'ana, ka ce ku kira, mu kira ƴaƴanmu.
Na'am. Na'am.
Ta'alau nadu abna'ana, mu kira ƴaƴanmu, wa abna'akum, da ƴaƴanku, wa nisa'ana wa nisa'akum, da matanmu da matanku, wa anfusana wa anfusakum, da kayanmu da kawunanku, thumma nabtahil, sannan mu kaskantar da kai, fa na ji Allah na tallahi alal kazim, mu sanya la'anan Allah ta tabbata ga menene makaryaci. Sai Allah ya ce, Allah ya ce manzo Allah inna hadha lahu al qasasul haqq. Wannan fa abin da ka gaya musu ɗin nan shine fa labari na gaskiya. Abin da Qur'ani nan ya zo fa shine magana ta gaskiya. Wa ma min ilahin illa Allah, ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Wa inna Allah lahuwal azizul hakim. Allah shine kadai fa buwayayye. Kaga zuwan sojan manzon Allah bai hana manzon Allah ya mai musu raddi ba, bai hana ci su la'ana ba, kamar yadda zuwan wannan dan Shi'a bai hana in rafke su in gargaje su ba, tunda ai ba maja ba ne, ko ba gane da abin yake ba ne.
Akramaka
Zuwan dan Shi'a nan bai amfane shi ba. Zuwan dan Shi'a nan bai amfane shi ba, bai kare shi ba, bai ja masa wata alfarma ba.
Akramaka Allah.
Sabanin yan maja da suka yi maja da su maɗatai, ga maɗatai ya yi littafi, su wannan doktor ɗin sun gagara mai da martani, sun gagara yin wani abu a kayi, ko ba gane ba ne?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Wallahi tallahi Waɗannan mutane yanzu kame kame suke, sun san wannan faɗa ba za su iya yin sa ba. Kuma wannan magana da yake cewa wai shi wannan doktor ɗin da yake cewa wai su daina mai da raddi, su mai da, to ai sun saba ma sunnan Jafar ma, ba sunnan manzon Allah ba. Jafar ai sun yi bayan raddi sai da suka yi mukabala da Tal'udi ma wanda ya mutu dan Shi'a, ba su yi ba. Ka gaya mu shi wannan malamin a tarihin karantarwarsa da waye mukabala ko mutum ɗaya da waye mukabala? In da wa irin tasa da mutuwa da ta yi, da yan bidiya sun yi tarwiji na shirkan su da kafurcin su, a ja baki a shiru kawai, ka je majalisar ka kana magana da ɗalibanka. Ai dan Shi'a ba abin da yake fidda shi, dan dariƙa ba abin da yake fidda shi sai raddi. In ya faɗi ƙaryarsa a ruguza, in ya faɗi shirkansa a ruguza. Wannan shi zai sa ya shiga taitayinsa, sauran abubuwa kuma su gane inda aka sa gaba. Amma shi yanzu ce yake a wai a gudu, a gudu, a gudu, a je ina?
Wai fafiru ila Allah.
Kuma
Ya ce fafirru ila Allah, dakta.
Fafirru ila Allah. To ai Imam Malik abin da yake cewa wa ma minna illa raddun wa mardudun alaihi, ya ce kowa zai mai da raddi za a mayar masa, kuma shine asalin aqida din addinin kenan, ka mai da raddi a mayar maka, ka mai da raddi mushrikai da yan bidiya. Amma ka ja baki ka shiru ba za ka mai da raddi ba. Ah, to me kai kenan? Me kai?
Kuma
Qur'ani ba cike yake da raddi. Ah, shin wannan aya ma da na karanta ba raddi ne wa kiristoci ba? Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi.
Na'am.
Ba raddi ba ne?
Gaskiya ne.
So abinda suke yi, kana ji ko, Kame kame ne, sun rasa yadda su yi, sun ga mutane suna ganewa. Ai yanzu ana ganewa. In suka yi magana sun ka dubi kasan kwamen da ake raddi ake mayar musu, raddi ake musu. Sun rasa yadda za su yi. To yanzu suna so ne su janye da wayo da sunan cewa ai malaman su ne suka yi musu nasiha cewa su mai da raddi, don haka ne yasa suka dakata, in ba don haka ba da za a ci gaba. Wallahi ko an ci gaba za su iya ba, don wallahi faɗa ne tsakanin gaskiya da ƙarya, kuma gaskiya kowa ya santa. Wallahi haka bi waɗannan mutane.
Akramakallah.
Na'am, ina jinka, ina jinka.
Nace su fa sun gane ba yanda za a yi a ce wai kawai dan mutum ya shigo masallacinka wai wannan sunan maja.
Eh, eh, wai maja.
Su fa sun san wannan fa ba fa magana ba ce fa. Ba yanda za a yi a ce wai in dai mutum ya shigo masallacinka kawai ya zauna ya yi magana.
To amma kafin ka ci gaba,
Ɗan ɗariƙa, ɗan Tijjaniya, ɗan shi'a, ɗan Ƙadiriya, arne in ya shigo inda kake to shikenan wai sunan wannan maja.
Malam Baffa, Malam Baffa, Malam Baffa, Malam Baffa, Malam Baffa, takurin kushin ba Kirista ba ne Nasara wa da Najran suka shigo masallacin manzon Allah
Eh, na'am Dakta. Kirista ne ƙwarai da gaske.
har aka ba su masauki a ina?
A masallaci.
Masallaci aka kai su, nan ne suka sauka.
To wannan maja ce manzon Allah yi da su, ya je yana wa'azi da su, yana da'awa da su, ya daga musu kafa tun kafin su bar gurin manzon Allah ma ya daga musu kafa, maja yayi. Ha, su ce manzon Allah ma yayi maja, in dan zo dan Kirista masallaci na maja ne, to kenan a ce manzon Allah ma yayi maja. Ai ya kamata su faɗa ka tun daga Kirista sun zuwa masallacinsa ya sauke su, shi ma maja ce?
Daga wuta.
Na'am.
In suka ce maja ne, in suka ce maja ne, mu ce to manzo Allah yayi group da su, ana tafiya karantarwa, ana tafiya wa'azi, manzo Allah ya daga musu kafa.
Yawwa, ya bai daga kafa ba.
Kuma manzo Allah shi ya gayyace su, su da nasara da jira shi ya gayyace su, ya san da zuwan su.
A a
Wallahi exactly abin da ya faru da ni haka ya faru da manzon Allah. Ban san da zuwa da dan shi'a ba, ban gayyace shi ba, ba mu yi mata ba, ba mu je muna da'awa ba, ba mu je muna kai.
sallallahu alaihi
Wallahi ni ina godiya ma Allah, duk abin da na yi shi ana ƙoƙarin a rusa da shi ya zama ɗaukaka, sai gaskiya ta sake fita. Sai kaga ga irin sa ya faru da manzon Allah. Wallahi wannan shine amfanin mutum ya tsaya kan gaskiya. Kaga abin da ya faru da manzon Allah shi ya faru da ni.
sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah bai gayyace su ba, bai san da zuwan su ba, ya kuma sauke su, ya girmama su, har abinci an ba su a matsayin wadda suka zo a matsayin bako, a girmama bako. Haka fa dai wa dan shi annan. Ban san da zuwansa ba, ban gayyace shi ba.
Dakta, ni abin da nake mamaki, ya za a yi su gaya wa mutane cewa wannan sunan maja kuma su ɗauka wa mutane za su yarda.
Eh, to ai kame kame ne. Ai nace maka duka ne ya musu yawa. Wanda ruwa fa ya ci shi ko wuka ka mika masa yana hagu hagu ne fa kama. Su ba su kame kame suke yi fa. Wai kuma wai dan rashin jin kunya, wai wanda suke sa shagunan su. Yanzu wannan wato dai abin da yake jin tausayi, wato za a iya samu waɗansu jahilai da su ruɗe su, amma wala duk mai ɗan haske na fahimta, wallahi wannan abin da suke duka kai mata ne mata ba mai musu raddi da ga abin ta turo ta ce waɗannan mutane suna ma da hankali kuwa, sunan ta Juwairiya. Yanzu ma na ga tana ta kira na da ta ga wannan abu ta ce waɗannan mutane suna da hankali kuwa, wanda suke wannan ne, me suke so su kamo, me suke so cimma wannan? Ce musu, na ce musu duka suka ci, duka suka ci, wallahi duka suka je suka da kame suke yi. Karshen ta ma wannan saha din sai sun batta, wannan bidiyon sai sun bashi. Kuma in gaskiya ya jawo musu hakan nan, an gaya musu gaskiya, sun zo suna kare shehin su, suna kare ainihin shugaban su. Maimakon yayi maganganu da suka saba ma aqida, yayi maganganu na rusu aqida, maimakon su masa siya fito ya janye, sai suka ci gaba da ƙarya da gaskiya, suna masa kame kame. Wai sai suna kuma tsofin abubuwan da ya faru a can baya, wai suna so su kafa hujja. To a ɗauka ma can baya kuskure na yi, to yanzu na dawo na bar kuskure, yanzu na dawo kan daidai, na ce ma ja ba daidai ba ne, a ɗauka da dacin haka ne, to sai me?
Eh,
To kuma ku dawo ba, to kuma ya ku dawo, ai ku dawo ba, ai ku dawo. A ɗauka shekara 4 da ta yi, a ɗauka shekara ta 4 ya na yi mata in ce haka ne, a interfaith na Bauchi ba gayyace ni ba, ban je ba, amma da na gano siyar ban fita ba, ai na sha faɗa.
ƙwarai da gaske.
Interfaith na Bauchi har suka ji aka yi hatsari, dan gidan Shehu Dahiru ya mutu, ya mutu a ciki, fasto ya mutu.
Kwarai da gaske.
Ai ni da kaina nake faɗa, na ce an gayyace ni kuma na je, amma da na gano ban dawo ba, to sai a ji a ɗauko wancan a ce ai malam kai ma da ka taɓa yin maja.
Shari.
Eh, na taɓa yi amma na tuba.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske dakta.
Na tuba. To abin da muke so, to kuma ku tuba, ku daina kame kame.
Yawwa, su ma su tuba.
Ko shi kenan ba, idan ku daina kame kame.
Eh. Ya
Kamar mutum ne da kafin ya musulunta yana bautan gunki, yana shirka, yana abubuwa da ya saba ma shari'ar musulunci, da ya zo musulunta, sai ka koma can baya kana ce ai da yayi kaza, da yayi kaza.
Al-Islamu ya zuba ma.
Kamar wai na dukkan da ka mayar mai a baya, sai suka zo suka dawo da su, suna ce ai dama ai Babu Hotoro ai ya mayar masa raddi mai zafi. Don Allah mai hankali zai wani ba ma mai ilimi ba.
Da ya wuce kuma kake dawo da shi. Maganar yanzu ake fa, current situation yanzu da ake magana.
Ai Dakta, abin da ya faru shine suna ƙoƙarin kauda hankalin mutane ne daga kan maudu'in da ake magana, saboda maudu'in da ake magana ana ƙara matsa lamba ne kan shehinsu.
Kan shehinsu, haka ne.
Cewa malaminsu zai fito lallai ya gyara kurakuransa. To maimakon su bari a ci gaba da bayani shi kuma al'amura suna sake bayyana, to gara su tada wata ƙura ɗin daban.
Dabar.
Eh, gara su tada wata ƙura daban wacce hankalin mutane zai koma kanta.
Shine tashin nan ma.
Eh, a ce to ai dama can ai akwai saɓani tsakanin wane da wane. To
To ai yanzu ma, yanzu ka duba tsabar son zuciya. Wannan ziyarar fa ta wannan ɗan shi'an shi ne yanzu kowa ya zo ya makale da ita. Ƴan shi'an suka makale, su ma ƴan maja suka makale.
A su ‘yan maja ai a gurin ‘yan shi'a suka karɓo ma abin.
Abun kunya, abun kunya. Ko eh
‘Yan maja a gurin ‘yan shi'an suka karɓo, ‘yan shi'an ne suka fara.
Allah, a wajen shi'a ma suka karɓa.
Wallahi, wallahi a gurin ‘yan shi'an suka karɓo, saboda sautin ɗan shi'an ne ai aka ɗauko yanzu.
Ya lal fadiha, ya lal fadiha, ya lal fadiha, abun
Wallahi, wallahi wallahi.
Eh, su sun taya ƴan shi'a yaɗa abin ne.
kunya, abun kunya.
Shi ɗan shi'a
Suna kan ‘yan shi'a ne.
Allah
shi ɗan shi'a asali ya ɗauko wannan ne saboda yanzu raddin da aka yi masa bai ji daɗi ba.
Wallahi.
To sai yauwa, to sai yake tunawa cewa ai da ya zo masallacin nan an mutunta shi.
bai ji daɗi ba. Eh, an mutunta shi har an ce masa malam, an ce masa ɗan uwa.
To ya ɗauka wannan mutuntawar tana nufin ba za a taɓa aƙidarsa ba nan gaba.
Eh, ba za a taɓa aƙidarsa ba, yawwa, ba za a taɓa ba.
Eh, to shine yanzu shi ɗan shi'a yake mamaki ya zo an mutunta shi kuma yanzu ana yi masa raddi.
Yake mamaki.
To sai ƴan maja sai suka ɗauka suke posting su kuma.
Yawwa, Allah sarki, abun tausayi, abun tausayi.
Da ƴan maja da ƴan shi'a su ne suka yaɗa abin.
To amma idan ɗan shi'a ya ɗauka maja muka yi da shi, ai yayi kuskure, ai ni bana maja.
Sun yi wata maja ce ta tashi. Shi ya gano yanzu.
Ai in ya ɗauka maja muka yi, bari in gaya maka wani abu wafa Hotoro wanda baka sani ba.
Eh,
Bayan wannan ɗan shi'an ya kawo min wannan ziyara, saboda wancan taliki da ne suka ji daɗi, matan su ma suka kawo min ziyara gida in group. Har ma na ce a'a, ni bana son ganin su, suka matsa dai mu gaisa.
eh,
Suka tashi suka yi group suka je makaranta, sai suka gayyace ni wata lecture da ta wai me suna suka saka mata a week, a shekara suke sau ɗaya.
eh,
Sai suka gayyace ni.
eh.
Kaga ni ko coci ka gayyace ni kace zo baza,
Yawwa, kaji wani karatun zai fita.
lokacin da na je sai na yi magana akan shugabansu, shi ne wa El-Zakzaky. Ka san magana da ya ta hikima, na ce a matsayinka na mai shugaba da al'umma yara matasa suka baka makami, suna tare da kai, to ya kamata ka tausaya musu. Kada ka kai su inda da aje ana kashe su, ana harbin su, ana sa musu tear gas da sunanka, ya kamata ka tausaya musu. Wallahi tun a ranar taron yan shi'a ina ka bayan mun tafi sake gaya mana, aka ce mutanen ka sun kaure da faɗa ba, suna ce wai waye gayyato ka, har yau ba sake gayyato ne ba, har yau, har yau a nan Bauchi aka
Ya da ke zaka ne.
Akarmakalla, akarmakallahu.
yi. Amma ka san wani abu mamaki?
Eh,
Sai aka ji mana, sai aka ji mana, ana baka kana roko, ana baka kana roko, ka tsaya tukunna mana, ana baka kana roko.
akarmakalla,
Ka san abun mamaki a wannan gurin?
akarmakallahu. Eh,
Yan shi'a suna faɗa tsakanin su da yasa aka gayyato ni. Wasu suna ce an gayyato ni saboda magana da suka ji daɗin ta. Sai ga yan izala kuma na nan Bauchi, sai suka ɗauki wannan, suka dinga yawo har Kano sun zo, ai Malam Idris ya koma Kirista.
eh,
Yan izala ba gari gari suka dinga yawo da shi, har ɗan limamin izala duk da su aka je ana yawo da kaset da wannan bidiyo ɗin da magana ta, ana bayar mun raddi.
eh. Akarmakallahu, idan na fahimci wannan magana,
Da su kira ka ga abin da ne a cibin. Eh,
idan na fahimci wannan magana, wato da suka kira ka su ƴan shi'a su suka shirya lakca, suka gayyace ka.
su suka shirya lecture, suka ce
Ka amsa gayyata ka je kai musu raddi a cikin gidansu.
a cikin gidansu.
Eh,
To bayan na baro gurin sai faɗa ta kaure tsakanin su.
Allahu akbar. Na'am.
Wannan shi amma yake gaya mini to me yasa ma aka gayyato ni?
Eh,
Ai yanzu gashi na zo na soke su, gashi yanzu na zo zan ɗebe musu matasa.
Wannan sunna
Nace matasa ku zama masu hankali, kada mutum ya bar 'ya'yansa a gida ya zo yana kai ku ana jefa muku tiya gas, ana harbin ku. Nace ya kamata shi shugaba ma ya zo mai tausayi, ka tausaya goya bayan ka. Duk abin da ba ka so ya same ka, kar ka bari ya samu magoya bayan ka. Duk wannan abin da na yi na rarake su da hikima, wala sai suka ce wannan ɗebe musu matasa. Har yau ba ɗan shi da ya sake gayyata na, har yau.
Eh.
Shekara wajen nawa kenan, kusan 4.
To, Dakta, ɗan yi haƙuri ɗan yi wani tsokaci a nan gabar.
Ci Ci gaba, ci gaba.
Ka san yanzu waɗannan 'yan maja zai iya yiwuwa ba su da ilimi menene hukunci idan 'yan bid'a suka gayyaci malamin sunna masallacinsu suka ce ya zo ya yi musu karatu? Cewa malaman sunna sun ba da fatawa da hujjoji da dalilai, a matsayinka na malamin sunna in 'yan bid'a suka gayyace ka, ka amsa kira kuma ka je kai magana kan bid'ar su.
Albani ma nan kusa kai faɗa, Nasiruddin Albani shi ma kai faɗa.
Sheikh Muqbil ma to malam.
Har ma da yake ƙirga wuraren da ba za ka je ba. Ka gane?
Haka nan Sheikh Muqbil, na'am, haka nan Sheikh Muqbil,
Yana sa goyon bayan
Bari ka ji.
na'am.
Yace wuraren da ba za ka je ba na barna, da ya dinga irgo su irgo su, ya ce sai dai idan za ka je li izalatil munkiri, li izalatil munkar wa da'awati ila tauhid wa da'awati ila Allah, ya ce fa yajuzu.
Na'am.
Yace in dai zaka je ka kawar da wani munkari ne, zaka kira zuwa ga da'awa, ya halatta ka je ka. Ah, kai, a addinin musulunci ba baki ɗaya kan shin ya zo me ya zo yi ne ka ba da'awa ba. In aka buɗe yau ko coci aka gayyace ni, kirista suka ce malam ka zo ka bayyana mana addinin ka a cocin mu, don Allah ba samu dama ba, kuma wannan na san naje fito lafiya ba samu dama ba.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To dama ba dama muke da ba. Wai manzon Allah ba ya je dai ba an buge shi ba ne? Ba dama ne ma ba ne kan ne? Ko ba dai bai je aka dake shi ba ne? Ba ya je watsa da'awa ba ne?
Kaiwa ake da.
Dai ba musulmi ne a lokacin da ya je gurin su.
Na'am, na'am.
Ha, Abdullahi Mas'ud da ya je jikin ɗakin Kaaba ya karanta Qur'ani aka masa duka. Su musulmi ne a lokacin, ba da'awa ya je ba? Ai ma dakikanci ne ma wai ka ce wai mutum ya samu dama ya je ya da'awa, ba ya je ne ya bayar da aqidarsa ba, ba ya je ne ya rungumi mummunan aqidarsa ko kafirci ba. Wanda mai hankali ne ma wai zai ce wai zai soki wannan abu.
To za su iya kiransa maja.
Amma suka dinga ɗauka wannan kan suna yawa, ai Malam Idris ya je wajen yan Shi'a.
Ai dakta,
Eh.
ina gaya maka da za su samo wannan lecture taka a wajen 'yan Shi'a.
Eh.
To ita ma da za a sake yaɗa ta ne a social media a ce to ga dakta ya sake yin maja da 'yan Shi'a, ga shi ma ya musu lecture.
Za su samu, za su yi haka, za su yi.
Yawwa, za a sake yaɗa ta ne.
Kuma wallahi ka gane Malam Baffa, wannan karatu da kuke kwanan nan karatu ne mai tsada na ilimi.
Eh.
Wallahi wala kaga matasan yan hayaniya ɗin nan, wala ba su fahimci wannan karatun ba, balle su bambance al-musamma, ka gane, al-muayyan da kuma al-musammal firqa, wala ba su bambance ba. Kai hatta malaman su ba su bambance wannan abu ba, malaman su bambancin muayyani.
Wallahi dakta sun ba mu wahala sosai kam.
Wallahi da sun gane, wallahi an ba su ilimi ne cikin sauƙi mai arha, ba da kuɗin su ba. Aka ce ka bambance tsakanin ka ce ɗan uwana ɗan kadiriya, ɗan uwana ɗan shi'a, ɗan uwana ɗan jahamiya, ko ɗan uwana ɗan kaza ɗan kaza ɗan kaza. Su gane bambancinsa da kuma ka kira muayyani, ka ce ko ɗan uwana musulmi ko ɗan uwana tahir.
Mm.
Da sun gane bambancin, wala da wannan fada duk ya mutu, da fada da wala ba su gane ba, hatta malaman su ba su gane ba.
A ba su gane ba wallahi, ba su gane ba wallahi.
Wallahi ba su gane ba. Ai ina bibiyar su, wallahi ba su gane ba, wallahi tallahi ba su gane ba. Yasa suke cakuɗa abun, har kuma suna so su rikitar da jahilai, su ma su kasa ganewa. Su ba su gane ba, kuma suna so su hana jahilai ma ganewa a gama garin mutane.
Wallahi shine abin da yake faruwa.
Yau in ka zo ka ce dan uwanka dan Tijjaniya, duk dan Tijjaniya ya shiga. In ka ce dan uwanka dan Kadiriya, duk dan Kadiriya ya shiga. Kuma da sunan wannan firka din Lajnatu Da'ima suka ce abin nan firka ta Tijjaniya kafirai ne, kuma ka zo ka kira su da wannan sunan ka ce ƴan uwanka. Shin da za ka kira cewa dan uwana musulmi, kaga duk musulmi ya shiga, ko yana shi'a dama mu ce dukansu kafirai ba ne, ko yana ɗariƙa dama mu ce dukansu kafirai ba ne, ko kuwa yana kadiriya musulmi ya shiga dama mu ce dukansu kafirai ba ne, don akwai awwam a cikin su, akwai du'at a cikin su, kaga ya shiga ne.
Na'am.
Wannan ya ce magana ta ilimi.
Na'am.
Inna hadha lahu al-qasasul haq, inna hadha lahu al-qasasul haq, wala eh inna hadha lahu al-qasasul haq.
Na'am. Lahu al-haq. Haka yake da.
Wannan shine magana ta gaskiya. Amma suka ki, balle su jawo hankalin shi shugaban nasu ya gane maganar da yayi ba akwai hatsari a cikinta, ba ilimi a cikinta, ta saba maganganun magabata. Haba ba na yanzu ni ba maganar dan shi'an da yayi, da ya zo na ce masa dan wani dan shi'a, da Allah na faɗa.
A'a ba haka ba ne. Ai shi yasa muka danna sautin ai mutane su ji.
Ɗan uwa Tahir ko na ce Zamil.
Dan uwa Ɗahir ko kuma ko na ce Jamil.
Kaga Zamil da ya wuce abokin karatu ba, classmate ko kafiri da kai da shi, ai na san me nake malam, na sani. Sai na ce ko ce Zamil, me Zamil? Classmate ko kafiri da kai ce, da ka ce this is my classmate, da ka ce Zamil ɗinka ne ko kafiri ne kuwa, a matsayin ka kun yaki ɗaya ko gane ba ne.
Eh. Haka.
Malam, magana fa da ne fa ta ilimi nake, ba fa da jahilci nake yin ta ba. Kai hatta da suka gaice na ce na da na ce yan wani Aisha Da na je na ce assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. To kaga assalamu ala man ittaba huda kenan.
Salamu
Ba ce yan uwana yan shi'a ba. Tun da ni ba da shi'a bane. To yanzu inda wannan ne kenan ya halatta da ya ce yan uwana yan shi'a. Limamin sai da shi aka gayyata. In ya ce yan uwana yan shi'a ko?
In ya je sai ya ce 'yan uwana 'yan shi'a mana shi a bisa ga ka'idar ce ya ƙi dawowa.
Zai faɗa? Allah.
Wallahi akan ta dai sai ya faɗa.
Allah zai iya faɗa.
A da sai ya ce 'yan uwana to ya ƙi dawowa ne.
Allah zai iya Allah kana Amma kana ga zai iya faɗan wannan kalma ce yan uwana yan shi'a, Allah zai iya faɗa, kana gani limamin su.
Ya ƙi dawowa daga wannan. To ya ce 'yan Tijjaniya, ni ban san bambanci mai tsanani tsakanin kafircin Tijjaniya da na
Ai ba kai ba bambanci ma da yan shi'a da yan Tijjaniya, ai babu bambanci. Su yan shi'a a wurin su waɗanda suke kira matsayin Allah su ne Ali ibn Abi Talib a imma nan ma ba dukan su ba. Amma su yan Tijjaniya ba a ɗariƙar Shehu Tijjani, a aƙidar Ibrahim Yas, kowa ma Allah ne. Idan ma nake bambanci yan shi'a da yan ɗariƙa.
Su 'yan shi'a.
Ai al-kufru millatin wahida, al-kufru millatin wahida.